Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 13. Yau kuma ko da wacce ya zo? Momi ta amsa yana shigowa fuskar nan haɗe. Bayan ya zauna Momi ta gaishe shi a taƙaice. Ya amsa ba yabo ba fallasa. Barin cin abincin Aliyu ya yi yana ƙarasowa falon. Ya zauna cikin ladabi ya ce, "Ina kwana kawu?" "Lafiya ƙalau Aliyu, daman haka ka koma?" Shiru Aliyu bai ce komai ba. Jinjina kai ya ce, "Lallai an rina da gaskiyar Bala kenan. To ai shi kenan komai ya zo da sauƙi. Daman zuwa ne na shaida maka haɗin auren zumunci za mu yi maka da Fadila, 'yar gidan kawunka Bala. Nan da wata guda masu zuwa tunda mun ga zuba maka idon ba zai haifar da ɗa mai ido ba." "Auren zumunci kuma?" Momi ta faɗa cike da mamaki. Kawu Umar na hayayyaƙo mata ya ce, "Eh ko za ki hana ni? Ko ke da kika haɗa sa da 'yar ɗan uwanki wani ya musa ne? Ke fa na lura gaba ɗaya ke ke raba shi da dangin uban shi. Komai sai ta hanyar ki, to bari ki ji. Wallahi a kan auren nan komai zai faru sai dai ya faru. Amma sai mun haɗa shi da 'yar uwarsa, ko yanzu ma wata kike nema masa a dangin naku na can Larabawa ba mu sani ba. Su ida shanye mana yaro yadda kika shanye mana yaya. Har ya mutu, to baki isa ba wallahi Zainab." Rai haɗe Aliyu ya ce, "Me ya kawo maganganun nan kawu? Tsakanina da ku daban, haka tsakaninku da Momi daban. Sai ku dinga ɗaukar alhakinta akan abin da bata ji ba bata gani ba. To ni gaskiya ba zan lamunta cin mutuncin mahaifiyata ba. Ta fiye mun kowa, zan iya rabuwa da kowa amma ban da ita. Haka kowa yana iya rabuwa da ni amma ban da ita. Zan iya fasa amincewa ma da haɗin auren akan a ce za a ci wa mahaifiyata mutunci." Kallon shi kawu yayi ya ce, "Fahimta ta ce baka yi ba Aliyu. To ai shi kenan. Duk bata kai nan ba, yanzu dai ka amince ko? Ai daman na san kai mutumin kirki ne, mai biyayya ga iyayensa. Allah ya maka albarka." Rai haɗe har lokacin ya ce, "Amin, ka dai amince ko?" Kawu ya ƙara maimaitawa, don ya yi mamakin amincewar tasa. Cikin sauƙi ya ce, "I kawu." Ya kuma maimaita wa kawu har ya tafi yana zankaɗa mai albarka. Yana fita Momi ta kalle sa ta ce, "Ka amince fa ka ce Aliyu." "Momi, akwai aibu don na amince?" Mamaki cike da fuskar Momi ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Tana gama faɗar haka ta yi sama hankalinta tashe. Har ga Allah ba za ta so hakan ta kasance ba, ba don komai ba sai don ta san rashin mutuncin family ɗin su mijin nata. Ga shi kuma tana da burin haɗa Aliyu da Nasirin idan ya nutsu ya gane ba Bila ba ce. To shi kenan kawai sai sabon al'amari ya ɓullo cikin wani kuma shi ma Aliyun har ya amince. Bayan barin Momi falon kwanciya idon shi na kallon sama ya ce, "Ni ma ta haka zan rama plan ɗin da kuka min ke da Nabila." Wasan ɓuya Nasirin da Aliyu suka dinga yi, ko hangosa ta yi za ta ruga ta ɓangaren shi nunawa yake bai ma damu ba, wanda Momi har abin yana ba ta mamaki, yanda ya wofantar da maganar Nabila. Yau kusan sati guda ba su haɗu ba. Kasancewar yau Friday kuma Momi ta ware musu rana su dinga zuwa suna ganin Mama tare da Bila. Sanye cikin hijab ɗinta har ƙasa ta fito hannunta riƙe da Bila da ta sha gayu, kamar ka sace ta ka ruga. Suna fitowa ta tsorata ganin Aliyu a falon har za ta juya Momi ta ce, "Ina za ki? Ƙaraso ku tafi mana." A sanyaye ta ƙaraso tana durƙusawa, "Har kun fito kenan. Jira ni zan ɗauko wa maman naki saƙo, minti 2." Momi ta faɗa tana miƙewa, wanda hakan ya sa ta ƙara takurewa waje guda. Bila kallon dadinta da ya share ta take ba ta tarƙi zuwa wurinsa ba, saboda murnar da take za su fita sai gauranci take yi. Nasirin ba ta biye mata ba saboda hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Burinta kawai Momi ta dawo. Kamar ta san wani abu zai faru jin an riƙo mata hannu ya sanya ta saurin ɗaga kai. Zaune ta same su a saman kujera, daman gaban kujerar da Momi take zaune take. Ta tsare shi da daradaran idanuwanta masu firgita mai kallo, yayin da shi ma yake kallonta da idanuwanta da suke ruɗa ta, har ba ta iya jurar kallon cikinsu. Kiciniyar ƙwace hannunta ta fara ta kasa. "Ki ci gaba da pretending Nabila, ko ba ni ba. Ni Aliyu kika zaɓa ki hukunta da haka, mu zuba mu gani. Yanzu salon wasan namu zai soma." Yana gama faɗar haka ya saki hannunta yana komawa mazauninsa. Ya hakimce kamar ba shi ne ya maganar ba. Jikin Nasirin har rawa yake yi. Mai yake nufi da ita wai? Kwata-kwata a maganganun shi bata gane inda ya dosa ba. Har Momi ta ƙaraso tana miƙo mata ledar ta ce, "Ku je Allah ya kiyaye." "Amin Momi, an gode," ta faɗa tana miƙewa. Ɗaukar Bila ta da ke yi wa Momi bye-bye, taku biyu bata yi ba ta tsinkaye muryar shi da cewa, "Dawo min da 'ya." Kasa ƙarasa tafiyar tai tana juyowa. Da hannu Momi ta nuna mata da su tafi. Kamar wacce ƙwai ya fashewa haka ta juya.
Tsawar da ya daka mata ce da ƙarfin gaske ya ce, "Ke kurma ce ba ki jin abin da na faɗa? Ki maido min 'yata na ce." Nasirin ba ta san sanda ta ajiye Bila ba, duk ta ruɗe. "Ba ka da hankali Aliyu, za ka rikita min yara? Da can da baka nan ba fitar suke ba, koko za ka gwada min ka fi ni iko da Bila 'yarka ce? Yanzu kuma na ce kar ta sake fita da ita." Ya faɗa yana hararar Nasirin da ke daskare, Bila ko kuka take. "Je ki Nasirin, sai kin dawo," Momi ta faɗa tana kallon ta. "Momi, shi kenan na fasa fitar." Momi na hararta ta ce, "Kin yi niyyar fitar ki, ba mai hana ki, je ki abinki, sai kin dawo." A sanyaye ta juya tana kallon Bila da ke tsala kuka tana biyo ta. Ta ji Aliyu ya daka wa Bilar ita ma tsawa, har haɗawa take da gudu wajen barin wajen. A ranta kira take, ɗan nan na Momi ko dai mahaukaci ne. Momi bata ce mishi ƙala ba, haka bata ɗauki Bila da ta ruɗe tana tsala kuka ba. Shi da kanshi ya ɗauke ta yana hararar ta ya ce, "Ba za ki yi shiru ba sai na zane ki? Ke da ba kya taya ubanki yaƙi ta guje mu, shi ne kike liƙe mata? Don ba ki da zuciya, tana nuna ba ma ta san ni ba shi ne ba ki taya ni zuciya." Dariya ta so kubcewa Momi. Ta tashi a ranta ta ce, "Allah mai iko. Wai Bila yake wa huɗuba." Ta rasa ta yadda za ta fahimtar da Aliyu ba Nabila ba ce ya fahimta. A gida Nasirin ba ta da walwala, wanda Mama sai da ta tambaye ta lafiya. Ta ce ba komai. Ko da ta koma gidan duk yacce ta so ta ɗauki Bila abin gagara ya yi. Don Aliyu ya kanannaɗe 'yarsa. Ranar ɗakinsa ta kwana. Nasirin har kuka ta yi, har ga Allah tana son Bila. Ga shi mahaifinta na son raba su. Ita ba ta san me ta yi wa mutumin nan ba ya tsane ta. Washegari da yamma Momi na zaune tare da Hajiya Bilki suna tattaunawa, wanda ita kanta Hajiya Bilki sai da ta jinjina da kamannin Nasirin da Nabila, kamar ta ɓaci. Ga kuma tashin hankalinta na jin wai za a masa auren zumunci, bayan da 'yarta take so ta haɗa shi. Ko ba komai ta zama surukar rich man kamar Aliyu. Gidan arziki ta ko'ina, ai ta haye. Har zufa ta kusa keto mata cewa ta me zai hana ki haɗa sa da 'yar wajena Farida, a kaucewa waccan matsala. Ke ma Bilki da wata magana, ana neman mafita kina sako wata maganar. Mu bar maganganun nan ma kawai, Momi ta faɗa. Taɓa baki Hajiya Bilki ta yi a ranta ta ce, wannan matar da taurin kai take. Ta ce, to ai shi kenan, Allah haɗa kowa da rabonsa. Yau Kawu Umar ya zo wa da Aliyu maganar ya je ya ga Fadila su daidaita kansu, don ba ya son auren ya wuce wata 2. Cewa ita ta zo ta gan shi bai jin daɗi. Shi ko Kawu da lallashi suke cewa ya yi to shi kenan, gobe za ta zo ta yi musu kwana 2 ma. Momi dai ƙala ba ta saka musu a maganar su ba, harkar gabanta take. Daman ta yi wa Nasirin warning da kar ta sake ta fito idan ta ga Kawu Umar ya zo, don ba ta son su ganta yanzu. Washegari wajen ƙarfe 4 sai da Fadila ta zo sosai ta sha gayu, cikin doguwar rigar atamfarta ɗinkin T-bubu. Siririya ce black beauty, doguwa masha Allah. Ba ta da muni ko kaɗan, sai dai akwai iya yi. Ɓoye mamakin ta Momi ta yi ta tarbe ta hannu biyu-biyu tana basarwa ta ce, "Yau su Fadila ne a gidan namu?" Tana ƙarasowa ta ce, "Kwana biyu na zo yi muku Momi, ina yini?" "Lafiya ƙalau," Momi ta amsa tana tambayar ta ya mutanen gidan. Sai satar kallon Aliyu da Bila ke game jikin shi take, ko ɓangaren ta bai kalla ba. Cike da iya yi ta ce, "Ina yini Yaya Aliyu?" "Fine," ya ba ta amsa a taƙaice. A zuciyar Fadila ta ce, "Zan sha fama da murɗaɗɗen mutumin nan." Hira ta dinga jan sa yana basarwa. Momi dai taɓa baki ta yi tana barin wajen. Miƙa hannu Fadila ta yi za ta ɗauki Bila ta maƙale jikinsa, tana sakin kuka. Sai sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ba ta son mutane." Cike da kirsa ta ce, "To har ni ma momin nata ba za ta yarda da ni ba? Miƙo mu ga, don ta saba da ni, ka ga da mun yi aure shi kenan." A ran shi ya ce, matan yanzu rabin su fitsararru ne. Shi da bai ma ce yana son ta ba shi ne har za ta fara maganar idan sun yi aure. Yatsuna fuska ya yi yana jan tsaki ya miƙe da Bila a hannunsa. Ɗage kafaɗa ta yi a bakin ƙofar Nasirin ya ajiye Bila. Ji yake kamar ya shiga, amma kuma ganin shi ya shiga ya ɓata shirin shi na zuciya da Nabilar da ya yi a cewarsa. Kwanan Fadila 2 wanda Momi ba ta yarda sun haɗu da Nasirin ba. Sai da ta tafi Nasirin ta samu damar walwala. Yau Momi ta aiki Nasirin su je kasuwa za su yo mata sayayya. Ganin Nasirin ɗin ta fi su Jamila ilimi da 'yar wayewar kai, ya sanya mata list tare suka fito da Jamila suka nufi parking space. Ita Nasirin ba ma ta san da mutum a wajen ba. Yana kan kujera yana shan iska. Har za ta shiga mota ta ji an farko hannunta an fito da ita.
Turjewa take shi ko yana yin gaba bai dire ta ko'ina ba sai falo. Kan kujera yana huci ya ce, "Da izinin wa za ki fita? Ko don kin ga na zuba muku ido kuke so ku maida ni soko?" "Da izini na Aliyu." "Wai ba za ka fita harkar yarinyar nan ba fi sabilillahi?" Momi ke faɗa tana ƙarasowa. "To ni mijinta ban ba ta izini ba, daga yau ta daina fita a gidan nan." Kama baki Momi ta ce, "Ta ina ta zama matarka ban sani ba?" "Momi, duk wani pretending da kuke yi ya ci ku bari don ni ba soko ba ne. Daga yau ba za ta sake fita ba da izini na ba. Matata ce, ni nake aurenta, ni nake da hurumin sa ta da hana ta." "Momi, babu ruwanki, ni nake aurenta." "Nasirin, koma ciki," Momi ta faɗa har haɗawa take da gudu wajen rugawa. Don yau ta ƙara tabbatarwa da ɗan na Momi mahaukaci ne. Ta ina ta zama matarsa? Kallon yadda yake huci Momi ta yi ta ce, "Zauna nan Aliyu." Ba musu ya zauna har lokacin huci yake. "Aliyu, me yasa ba za ka yarda da ni ba? Na faɗa maka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba wannan ba Nabila ba ce. Wallahi Nabila ta mutu, kai fa da kanka ka kama aka sanya ta a makwancinta na gaskiya. Sannan ka dawo kana cewa ba ta mutu ba. Kana cikin hankalinka kuwa?" "Momi, ina cikin hankalina, ke ce dai kike son ki maida ni mahaukaci. Ai ana yi ga shi nan a fina-finai ma sai a ce mutum ya mutu har an binne sa. Ƙarshe pretending ne. Amma ai a fim ka ce ba zahiri ba." "Habibi, fim ai ba gaskiya ba ne, ko ka ƙi ko ka so Nabila ta mutu. Wannan ba sunanta Nabila ba, sunanta Nasrin." Nasrin ya maimaita sunan a cikin zuciyarsa. Kafin ya ce, "No, wannan wani salon wasa da hankalin ne. Ni na san matakin da zan ɗauka. Allah ya baka ikon gane gaskiya, ni kam na gaji da lamarinka. Nabila ta mutu, Allah ya musanya min da madadinta Nasrin." Zuwan Nasrin rayuwata ba ƙaramin farin ciki ya samar min ba. A halin yanzu Nasrin ta maye gurbin soyayyar Nabila a cikin zuciyata. Shi ya sa na samu sauƙin raɗaɗin rashinta a tare da ni. Saboda Allah ya turo mana madadinta. Kaɗan daga hikimar Allah kenan. Idan ba za ka tsaya ka gane abin da nake son nuna maka ba ai shi kenan. Sai ka je ka yi ta yi. Momi na gama faɗar haka ta yi ficewarta. Daren ranar gagara bacci Aliyu ya yi. Tunanin maganganun shi da Momi ya dinga yi. Tabbas ya san Nabila ta mutu, saboda shi ne shaida. To meye ribar Nabila na yin mutuwar ƙarya? Laifin me na mata bayan cike da soyayya muka yi bankwanan ƙarshe, har ta bar min wasiya, sannan a yanda Nabila ke son cikin jikinta tun kafin ta haife shi zai yi wahala ta tsallake shi. Tabbas akwai dubawa a maganar Momi. To mai yasa sai yanzu mai kama da ita za ta bayyana? In ko kama ce, tsananin kamannin nan nasu ya ɓaci, ba bambanci. Wata zuciyar ta ce masa wannan wani salon wasa da hankalin ne, ko 'yan biyu ne ba sa kama irin haka ba bambanci bare wannan, kamar sak Nabilar shi yake gani. Haka ya dinga zantuttuka da zuciyarsa. Daga ƙarshe ya yanke wata shawarar da yake ganin ita ce mafita wajen gane ƙarya ne ko gaskiya. Washegari Nasirin duk ta yi sanyi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.